Ne da Allah muna neman wannan alfarma ya bullo mana wannan kasuwa ta mu ta.
Farko jama'a, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Habibu da aka fi sani da Alhaji. Ni ne chairman na kasuwar tumatir wanda ke nan kasuwar na Asaba a Delta State. Kasuwan nan yana da tarihi mai ɗan, yana da ɗan dogon tarihi. Ainihin kasuwan Ogboko, amma ainihin kasuwan tumatiri kanta, tarihinta ba ta da yawa, saboda kasuwa ce wadda da a Onitsha gabaki ɗaya ake wayannan hada-hadan kayan gwari. To amma cikin 'yan shekarun nan kuma ɓangaren muka dawo nan muke kasuwanci. A kowace irin tumatur idan ka zo nan, kowace irin tumatur daga arewa, I mean daga ko Kano, Zaria ko Jos ko kasan Benue, duk ba inda ba a kawo mana, har kasan Ikom, ba inda ba a kawo mana tumatur.
Idan ban manta ba, duk ɓangaren harkar gwari kana shugabanta, irin su tattasai, su attaruhu da sauran abubuwa.
A to, tattasai da attarugu da barkono duk kasuwa ɗaya ce.
Duk shine kayayyakin da kuke sayarwa a wannan kasuwa?
Nan ne ɓangaren.
A matsayin ka na shugaba a wannan kasuwa, wane ci gaba da nasarori ka samu a kan kanka? Sannan daga zaman ka ciyaman zuwa yanzu, wane irin ci gaba da nasarori ka kawo a wannan ƙungiya taku?
Eh to, gaskiya da dai ba ni ne chairman. Amma kuma dai tun da Allah ya kawo muka aka jarraba mu da shugabancin wajen nan, na farko shine akwai dai zaman lafiya. A da dai kafin na zo akwai matsaloli na sace-sace, wanda insha Allahu tun da na zo ɗin nan an riga an samu sauƙin su. A cikin kashi 100 na iya cewa kashi 80 na ɗauke ma mutane kayansu ya riga ya ragu. Saboda haka wannan shine nasara da nake ganin a kaina na sa, wadda kuma nasara ce ga kasuwa.
Wane kira kake da shi ga al'umma da kake jagoranta?
Well, da al'ummanmu da ma al'umma gabaki ɗaya, mu ƙara mu zauna lafiya. Kowa ya fuskanci abin da ya kawo shi. Mun bar arewa mun zo nan neman arziki ne, to kowa ya fuskanci abin da ya kawo shi. A duk wani abu da zai kawo tashi hankali ko tarzoma ko duk mu guje shi. Duk wani abun da zai kawo ɓacin rai tsakaninmu da 'yan ƙasa masu gari, to ya kamata a kiyaye. Abin da zai kawo kuma tsakaninmu ma da gwamnatin ƙasa, to ya kamata mu kiyaye shi. Mu ci gaba da ma gwamnati addu'a, Allah ya taimake su, Allah ya taya su riƙo, Allah ya taya su jagora na kula da talakawan ƙasar.
Idan da ba kamar yanzu ɓangaren da kake shugabanta, kamar tumatir da tattasai, kamar misali kuna sauke kamar mota nawa? Kuma sannan ya yanayin hada-hadar kasuwa, irin guraren da kuke ciyarwa da kayayyakin da kuke kawo?
Kasan yanzu an dawo ne daga hutun Christmas. Saboda haka tunda an dawo ne yanzu kasuwan bata fara, ba mu fara hada-hada ba yadda muka saba. Tunda har yanzu mutane ba su riga sun dawo ba. Kaya ne na abinci, saboda haka wadda ko za su ci abinci duk suna ƙauyukansu, ba su riga sun dawo ba. Saboda ba mu fara hada-hada yadda ya kamata ba, yadda muka saba a yau da kullum ba. Kafin wannan hada-hadan ta tsaya, ƙila har sai zuwa ƙarshen watan. In ba haka ba, a wani good day kamar J5 ana saukewa kamar 20, tunda wannan ƙaramar kasuwa ce wannan ta tumatir, da ainihin babban kasuwan tana cikin garin Onitsha. Saboda haka on a good day idan kasuwa ta tsaya ana iya sauke kaya kamar moto 20, moto 15, moto 20 da no irin iya ƙarfin kasuwa.
Me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwa?
Well, major challenges ɗinmu da muke samu a nan kasuwa ita ce Ta har yanzu mutane ba su gama gane kasuwan ba, saboda kasuwan ba ta daɗe ba. Wannan shine kurum major challenge da muke samu.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe, ga wanda ya kalli shirin yana sha'awar mu'amala da wannan kasuwa ta fannin siye da siyarwa, walau ko kawo kaya ko kuma siyan kaya daga hannunku, akwai hanyoyin da zai bi don samun
A'a, ai kasuwa a buɗe take. A yadda ku 'yan jarida kuka zo ka tambaya, duk mai so ya zo ya harka da mu, ya kawo kaya ya sayar, kasuwa a buɗe take. In ka zo kurum za ka tambaya ne jami'in wajen. Idan ka tambayi jami'in wajen, akwai suna nan, ni dai sunan chairman ne. In ba haka ba, akwai wanda suke taya ni kulawa da wajen. Da wani zance ne ya kawo ku, da kilan za a yi ma, sai dai kilan da yamma a gaya mun wayancan sun zo. Saboda haka kasuwa a buɗe take, kasuwa na kowa da kowa ne. Mai son ya kawo kaya zai kawo kaya ya same mu, ya gaya mana yana so harka da mu, kuma mu ba shi dama ya ci gaba da kawo kayansa.
Haka mai son siya.
A mai son saya kam ai yanzu haka ma muna jira ne. Masu son saya su muke nema. Rashin yawansu shi yasa kasuwa bata bunƙasa ba, saboda ba a gama gane kasuwan ba. Saboda haka mu kullum muna ta addu'a, muna kiraye-kiraye da mutane su gane kasuwan kuma su zo su yi mana sayayya.
Ranka ya daɗe, za mu so ka tallata wannan kasuwa. Ka tallata wannan kasuwa.
Well, gaskiya shine wannan kasuwar akwai sauƙi fiye da yadda ya kamata. Akwai sauƙi, duk mai sayen kaya a nan zai san cewa ya samu sauƙi akan ya je wani waje sayi wannan kayan. Duk wanda ya zo ne sayi kaya zai samu sauƙi sosai akan ya je wani waje sayi wannan kaya. Saboda haka mu kenan abin da muke gaya mutane, idan kana so kaya mai kyau, kana so kaya mai sauƙi, ka zo mana kasuwan Oko, kasuwan tumatir na Oko, za ka samu shi a kowane lokaci.
Lambar wayar mai girma ciyaman ga mai neman ƙarin bayani.
Na'am?
Lambar wayar mai girma ciyaman ga mai neman ƙarin bayani.
To.
Lambar ka.
Ok, lamba ta 070 573 103 52. To, muna godiya.
Sunana Alkasim Muhammad, amma abin da aka fi sani da kasuwar nan, an fi kirana da sakatare.
Wane irin hada-hadar kasuwanci kuke gudanarwa a wannan kasuwa mai albarka?
Wannan shine kasuwan gwari. Nan gurin akwai tumatir, akwai tattasai, akwai ma shombo, akwai ma abin nan albasa. A kasuwan nan kam mun samu nasarori sosai kuma muna kai. Saboda farko zuwan mu nan gurin, nan gurin kawai kalilan mutane kaɗan ne, kayan ma bai zuwa da yawa. Amma a kwana a tashi an ce mai haƙuri yana tare da samu. A kwana a tashi yanzu kin ga mutane sun cika kasuwan, ga su nan duk tumatir da su attarugu da sauransu.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta?
To, ƙalubale kam ba a rasa. Sai dai mu ce alhamdulillah. Ba a rasa, sai dai mu ce alhamdulillah.
A baban gida shi ma yana.
080 6547 9455.
Adamu Usman.
Kasuwa da ke kasuwar.
Muna kasuwar Asaba, Oko Market. Tumatur Market kenan.
Kamar yadda kuke kallo.
To, kamar yadda kuke kallo a yanzu ga muna da kasuwa muna kasuwanci da mu da 'yan uwa da abokan arziki. Duk abin da kake buƙata a nan kasuwar Oko za ka same shi.
Abin da cikin sauƙi mai kyau.
Cikin sauƙi mai kyau kuma farashi sassauƙa. Za ka iya samun kwandon tumatur naira 20,000, naira 15,000. Danta kuma za ka iya samun naira 2,000, 1,500. Wadda makamancin ma haka nan ma zai iya kiran lambar waya kamar haka: 070 7204 8052.